Ai ba a yin jam'i don hadiri, ana yin jam'i ne saboda ruwan sama. Shi ma ruwan saman hadisi ne aka fassara, ba wai hadisi ne zo nassi ya ce ku haɗa sallah saboda ruwan sama ba. Saboda haka ya halatta ne a haɗa sallah idan ana ruwan sama. Kuma malaman fiqh suka ce idza nazala al-mataru mimma yabullu thiyab, haka muka karanta a nan, ruwan da yake jika mutane. Amma haɗa sallah saboda hadari riwaya ce mai rauni daga cikin riwayoyin malikiya. So ba a haɗa sallah saboda hadari. Wannan ita ce fahimtar da daga baya mu kan muke kanta. Ka fahimta? Amma idan ka haɗa, idan ka zo kuka yi sallah a nan sai ba a haɗa ba, sai ka ga wasu masallaci suna haɗawa kuma an fara ruwa, sai ka je ku haɗa abinka, sai ka je ka bi su isha, sai ka tafi gida abinka. So da jam'i duka jam'i na. An fahimta? Yawwa. Na'am.
Malam, tambayar guda uku ne.
Uku.
Amma ƙanana ne.
Ta.
Ba kan karatu bane, amma ya an yi an yi an yi abu ya gagara. Malam, me mafita wajen?
A mun karanta a wancan satin. Mu har yanzu ra'ayinmu shine wanda baya sallah arne ne kawai. Baka in ya mutu kar ka je masa sallah.
Ya malam, idan a cikin coci ne, me mafita?
A'a, ku kai shari'a commission mana.
Na?
Ku kai shari'a commission mana.
Ba kai shi.
Ku kai shi shari'a commission, ku kai shi ƙara. Aikin ta kenan ai. Ku kai shari'a commission a je a masa bulala. Zai daina. Amma dai duk wanda baya sallah wannan haɗari ne sosai fa. Haɗari ne sosai. A cikin dangin kuma a samu irin wannan ma abin kunya ne. Dole ku yi taron dangi ku gyara shi, dole. In yaƙi kuma bayan da kuka iya da shi. Wani ya ga dama arne ma balo-balo yake zama, ba kawai ta sallah ba. Waɗansu suna ƙin yin sallah saboda tsafi ne. Idan yana da wani bokansa sai ya ce masa sallah za ta ɓata maka wannan laƙanin. Shikenan sai ya daina. Wani kuma baya sallah saboda jahilci ne, bai san muhimmancin sallan ba. Wani kuma baya sallah saboda tsananin tsageranci ne kawai da iya duniya. Dukkansu kowanne ɓatacce ne. Allah ya tsare mu. Na'am. Na'am. Alhamdulillah.
Na biyu malam, kaman kana da yara ne haka amma ba ligai haka.
Malam.
Idan baka ciyar da su ba akwai kana laifi?
Me ya faru ne kan kwana biyun nan? Baka da laifi a masaban malikiya. Ya ce in kana da yara baligai in baka ciyar da su ba kana da laifi. A irin wannan zamani da ake ciki kan gaskiya, wanda kowa yana fama da ka ciyar da uwarsu da ƙyar, ka ciyar da ƙannensu da ƙyar. In ka ga dama in ka ware duk wanda ya kai shekara 15, ka ce kowa ya fita ya je ya faci keke nemi abin da zai ci, baka yi laifi ba a addini. Ka ware musu ka ce banda ku, ko ka ware su ka ce banda ku a ɗumamen safe, banda ku a abincin rana, na dare dai in kun yi sa'a da yake yana ɗan wadata ku ci, baka yi laifi ba. Duk yaron da ya kai shekara 15 in ka ware masa girki baka yi laifi ba. Yawwa, ba wajibi ba ne a wurin waɗansu malamai. Gaskiya a wannan marrakan da ake cikin musamman yara da yawa ba ma tausayin iyayensu suke yi ba. Da a ce wani ɗan zai zo ma wata rana ya zo ya ce baba halin da ake cikin nan kaza kaza, sai je sai da wayarsa, a madadin ka je ka ci bashi ka ciyo abinci, sai da wayarsa ya zo ya saya muku abinci. Amma wani wallahi da zaka bashi kuɗin da zai je auno abun ma sai ya cire daga cikin sai ya kati. Kaga irin wannan ai ba za ka je kana ciyar da katon banza ba.
Salamu alaikum.
Allah ya shiryar da su.
Allah ya gafarta mana.
Na'am, ka gama, bari ya gama.
Malam, sai mutum da kuma ya ɗauki misali kaman yan kwaɗayin ladan da yake yi haka, sai ɗauke shi kaman farilla haka, kamar da laifi ne haka?
Na mene?
Kaman abu ne misali, kamar a ce sujada da a sujada tilawa haka.
A mutum ba a yin haka gaskiya. Ka bar shi a nafilansa, duk abin da yake nafila ka bar shi a inda yake, duk abin da yake farilla ka bar shi a farilla.
Na malam, ina ga baka ɗan gane magana na nan, kaman daman ka bashi a matsayin nafilan ne, to amma kai kullum ka zo wajen kana so kai dan ka samu wannan.
A to ka yi mana wannan ai ba ka mai da shi farilla ba ne. Don ka zo ka ga sujudu tilawa ko kana da son wata nafila, Ko kana son yin sunnatul wudu, duk wannan da muka faɗa, don kullum kana iya, ai baya nufin wai ka mai da shi farilla. Muwazaba akan alheri ai tana da kyau, ka dawwama akan wani alheri guda. Allah ya karɓa.
Ana malam, maganar ciyar da yara nan. Ina ga wani lokacin laifin iyaye. Yaro ya kai shekara 18 ko masa komai ba, ka bar shi ba maka sa shi ba. In ka ci gada zai ci da kansa kuma za mu sana'a.
Eh, haka ne, wai yake cewa yaro ya kai shekara 18 baka nema masa sana'a ba. Wala in yaro ya kai shekara 18 ba sai ubansa ya nema masa sana'a ba. A yana da hankalinsa. In ba ubansa ya sa shi, da yawa daga cikin yara wallahi za ka tura su sana'a ba zai je ba. Amma yunwan cikinsa za ta sa ya je ai. In ka hana shi abinci, ba wai ina ce ku hana yayan ku abinci ba ne. Amma duk wani ƙato da yake gidanka, yana ɗaya daga cikin abin da nake ganin waɗansu daga cikin iyaye, tunda duk fafutukan mutane galibi akan abinci ne da magani. Kana da yaro goɗoɗo, ba mace ba, ba komi ba, ka ga wani mutum ya saba fartanya ya je ya wuni a gona a rana, ɗansa kuma yana gida yana bacci. Ya karya wa baban ya ce ai da su fara WAEC ne, shikenan a bar saboda shi zai yi boko, ko yaron yana wane ne. Da yawa daga cikin manyan da suka yi boko nan zaka samu za su je su yi wa ubansu noma kafin su tafi makarantan, ko mutum ya je ya kodago kafin ya samu kuɗin da zai biya kuɗin jami'a. Amma yanzu yaran yanzu da yake an bar su sun sangarce wai suna makaranta, sai ya zauna a gida ubansa ya je aiki ya je ya kawo abinci. Kaga wani tsoho yana tura keke ya ɗauro itace, amma yana da manyan yara. Sai ka rasa ina kan gado yake akan wannan. Ɗakin da ka bashi yake kwana a gidan, in ka gara ma ka ce ya biya haya, in ba zai biya ba ya bar gidan. In kai haka ba ka yi laifi ba wallahi. Ce rinka biyan haya. Ruwa in zai je ɗiba a rijiya ka ce masa na sayarwa ne, in ya ɗebi bokiti 3 naira 30 ya biya wa uwar. In kai haka ba ka yi laifi ba wallahi. Ai za ka koya masa ne yadda mutum zai yi ƙoƙari ya nemi ya ɗauki nauyin kansa. Shekara nawa ne da suka wuce na tara Abdurrahim da wasu daga cikin 'yan uwansa da na ga sun ɗan data, na ce to kaga na yi maka zakatul fitr, na yi na uwarka shekara 10. Haka daga kan banan nan kana ji an auna za a baka ne ka kai, amma banda naka a ci, kai za ka cire naka. Duk yaro daga cikin 'ya'yana in dai ya balaga zai ci abinci a gidana, amma ba zan cire masa zakatul fitr ba. Wannan wajibin shi ma ya riƙa ji cewa shi ma ya cire da hannunsa da kuɗinsa ya je ne ya je ciyar da talaka. Tarbiya ce mai kyau. Saboda haka yana daga cikin abubuwan da kai ma za ka koya wa yaranka, ka sa su su rinka gane akwai fa mas'uliya. In yaronka yana wata 'yar sana'a haka kawai, wani lokaci na kan masa wannan, in haka zan dawo ina Kano sai in ce to uwarka tana hannunka, in ta jin yunwa Allah zai tambaye ka, ba zan ba da kuɗin cefane ba. Wani lokaci yana daga cikin tarbiyyar da zaka koya wa yaro shi ma ya cire kuɗinsa ya bayar. In ya zo ya aure ba zai ji nauyin haka ba. Bala ina tuna tun bayan da na gama primary school na ɗauke wa mahaifina na ce masa bari in gani iya abin da zan iya maka, ba za ka sake sayen itace ba. Wallahi ina tuna lokacin da zan ɗauki keke in tafi daji in je kowane sati zan je in yo itacen da zai kai sati a gidanmu. Har na gama iya zamana na ce wannan kan na ɗauke maka in ba zan iya baka kuɗi ba. Ran da kuma Allah ya sa na ga ina da wani abu in ce masa yana ɗauke maka cefane, sai zama na saba tun kafin in zo in yi aure. In ka koya wa 'ya'yanka irin wannan, su da kansu za su zo suna jin tausayin ka, sai su gane ashe abun fa akwai, in ya ɗanyi ne sai gane ashe abun akwai wahala. Duk abin da yaro ya kashe kuɗinsa ya yi da shi, kama fa kana so ka yi naka da shi, ka ɗauka ka ce a ci da su. Allah ya kyauta.